الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da aka Shehu ya ci gaba da ce mana: wala yanbaghi an yatazawwaja salidatan lisan, bai kamata ba ya auri wadda take mai kaifin harshe. Wannan ladabi ya biyo bayan kasancewar shi harshe ɗayan mahaliku guda uku ne. Waɗannan mahaliku guda uku annabi ya musu ramzi kamar haka: alƙabƙabu, wazzabzab, wallaqalaqu. Cikin hadisin da Bai Haɗi ya rawace shi da Dailami cikin Musnad na Firdaus daga Anas ibn Malikin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: man uqiya sharra qabqabihi wa ghabghabihi wa laqlaqihi faqad uqiya sharra kullu, ko uqiya sharru kulluhu. Wanda aka tsirar da shi sharrin ukun nan, to an tsiratar da shi dukan sharri. Alqabqabu sun ce shine albaqanu, ciki, zabzabu kuma alfarju, laqlaqu harshe. Wannan yasa al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi da isnadi wanda cikinsa akwai nau'in rauni. Dabarani kuma ya ruwaito da isnadi wanda yake gagar mai ƙarfi daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man samata naja, wanda ya lazumci yin shiru to zai tsira. Domin shi harshe, kamar da masana afatul kalbi suke faɗa, wato hawasu na mutum guda biyar, kowanne da irin afatu wanda suke halaka bawa ta kansu, amma babu wanda ya tara afatu masu yawa irin harshe. Yana da aibi guda 20 wanda bayaninsu zai zo bisa tafsili a cikin Kitabut Tahzib a gaba in mun ji, Allah ya kai mu. To sai ce wala muhtala'a, bai kamata bai aure wacce take muhtala'a, wadda take ya hul'i, matar da ta biya sadakinta mijinta ya saki ta, ko gare shi shi ta yi wa hul'in, to karya tunanin dawo da ita, ko kuma waninsa ta yi wa hul'in, gani ga wani an ce to macen da za ta iya ba kanta damar saki, baka da garantin aurenta. Da aka shi ya ce kar ya auri muhtala'a. Wa hiya ikhtala'at minhu aw min ghairihi khal'an bidammi. In ka ce khul'an ya zama wato suna ga shi hul'i din, in kai rufu arkha'insa, in kai fatansa khal'an ya zama masdari. To anan shi radiyallahu anhu ya ke mukhtala'a da ambato daga nau'o'in mudallaqat, sakakkun mata, saboda shi hul'i ya bambanta da sauran dalaqat. Shi ana izinarsa mutuƙa ne a cikin ƙiyayya. Don haka ne ma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisi ya ce: al-mukhtala'atu hunnal munafiqat. Mata na sakin hul'i waɗannan su ne munafiƙai. Don me? Saboda mafi yawan hul'i abin da yake jawo mace ta yi shi rashin uzuri da zai sa miji ya sake ta, ko shi mijinta gamsar da shi da uzurin, ko ta gamsar da ma'abuta lamari. To rashin wannan uzurin shi yakan sa mace sai ta ba kanta dama ita ta sakin, shine ta biya shi wannan sadaki. Domin akwai hujja ta shari'a, kotu sai ta raba. Idan kuma hujja ce ta hankali, dangi ba sai su raba. To rashin samun hujja shar'iyya ko hujja akaliya shi ke kawo mace ta buƙatu ga ta hul'i, saboda ba ta da hujja galiban, fil galibi, ba a ce kullu ko da yaushe ba, amma mafi yawa haka yakan zama. Da haka ne Ibn Arabi yake aibata masu hul'i, yana cewa mula'atun bi hati hati Fa in shaffara malun aradna minkal khala'a, saboda galiban asbabu ne waɗanda suke shakhsiyai na nafsu, sai aka ce in shaffara malun aradna minkal khala'a, to da ka kul ka auri muhtala'a, kakka auri mace wadda take sakin hul'i. Daga cikin nau'in matan da ake cewa bai kamata ba aura, sai shi ya ce wala mutawashima. Almutawashiman nan a lugha daga washmu ne. Shi ko washmu yana da ma'anoni masu faɗi da yawa, amma za mu ɗauki abin da shi ya fi kusa da ma'ana, wanda shi ne manufa a nan. Wato almutawashima allati akhfat taja'idaha min kasrati sinni bil washmi, ita ce matar da ta yi washmi ko kalangu suke cewa ko katamburi dan ta ɓoye wato ta yana muni irin wanda yakan fito na ya mutsewa fuska nata. Wani lokacin su a da da babu irin wannan abubuwan na zamani na make-up masu ɓoye tsufa, to mata sukan fake da dabarar yin shaushawa a fuskar su ko kalangu ko wani abu irin wannan dan ya ɓoye tattarar wato fatar su ta fuska wadda a ciki tsufa yake bayyana. To wannan shine mafi bayyanan ma'anarsa. Kuma sukan yi washimin a lissarsu. Lissa shine dasashi, su mai da ita baka, dasashin ya zama baki daga kalarsa. To da aka yi zuwa hadisi, la'anallahu alwashima wal mustawshima, Allah ya la'anci macen da take zane a fuskarta da wadda take neman a yi mata. Washima zai karɓi mai yin wadda ta mai da shi sana'a, mustaushima kuma wadda ta biya a yi mata, ko da bata biya ba ta nemi a yi mata. To ku duba adalci irin na addini, sai aka ce mai yi maimakon a ce da wadda ta yi, sai aka ce da wadda ta nemi a yi mata, don a fitar da wadda yi mata aka yi. Amma ta yi shi tunda tana da shi, to amma ba ita ta yi kanta ba, sai aka ce wadda ta sa a yi, mustaushi ma kenan, don kar a ɗora wani hakkin da ba nasa ba. Wannan na cikin adalci irin na shari'ar musulunci. To shi ma ya zo a cikin faɗin Jarir ibn Adiyatal Hadafi, yana faɗar washimu ɗin a fat ƙarƙara wal washimu hatta tanakkarat wa rijjuha wal khailu milu da'aim. To wannan washimun da aka kawo wanda shehu ya ambata a nan mai ma'anar washmu tanakkuri, washmu tanakkuri, abubuwan da aka yi su don a ɓatar da wani abu da ba a san a fahimta, to kar ya auri irin wannan mace. To waɗannan sifofi da shehu ya ambata da ma wasu su sun zo a cikin hadisin al-Imam Tabarani daga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce tazawwaj, yake ga ɗaya daga sabbansa, wala ta tazawwajanna khamsan, kakka auri nau'i biyar daga mace. Da farkon su ash-shahabara, sannan nahabara, sannan habara, sannan handara, sannan fautu. Ash-shahabara wal habara wal nahabara wal handara wal fautu. Ko daga jin lugogin nan an san masu tsauri ne kafin a zo ga bayaninsu. To da haka malamai suka sha saɓani akan ayyana ta. To amma dai bisa bambantar fahimtar su kan lugar waɗannan kalmomi guda biyar, za mu istishhadi da su a mahallinsu zuwa gaba kaɗan. Suke cewa a cikin ma'anar mustasanayat na matekun da aka hana aura akwai kalma ta hikima wadda imamu na Ali bin Abi Talibin yayi sa'in da wani daga mutane ya zo masa da yarsa yana neman ya aura masa ita. To la'alla ya santa ne kafin shi uban ya zo, ko kuma ya santa ta kan tambayar uban ko waninsa. To sai ya faɗi wasu jinsi daga nau'in mata waɗanda yake togace su yake hana aura. Sai yake cewa da shi wannan mutum, La ankihu minan nisa'i la annana wala mannana wala dannana wala hannana wala rannana wala atazawwaju haddaqa wala shaddaqa wala barraqa. Inji Imamu na Ali yana nuna masa cewa bai karɓi ‘yar ba, ya ce ba na aurar mace mai ɗayan waɗannan sifofi da aka ambata. Annana, mecece annana? Malaman lugha suka ce al-mimradatul kathiratul anini awil mutamarida, mace wadda take mai yawan laulayi ko kuwa mai kallafa kanta laulayin saboda kasala ko ƙiuya ta yin aiki, ita ce annana. Mannana hiya allati tamunnu ala zawjiha ma sana'athu ma'ahu min ma'rufin, ita ce wadda take wa mijinta ƙwarƙwaran, ma'ana gorin abin da ta yi masa na alkhairi. Allah na cewa summa la yatba'una ma anfaqu bannan wala adhan, ko yutbi'una shine mafi kyau. Yace wala tamnun tastaksir wali rabbika fasbir. Sai ta uku hannana. Wacce ce hannana? Suka ce almutallaqatu allati tuhibbu zawjaha allazi dallaqaha, matar da kan mijinta ya sake ta tana ƙaunarsa da kyau, kuma abu ya zo ya ratsa suka rabu. To fa inna tahinnu ilaihi da'iman, in ba wani abu na Allah ya kawo luɗufi ba, wannan ƙaunar tata, mace ta fi namiji alƙawari a ƙauna, zai manci Allah ya yi ta, amma in dai ta bar gidan tana son sa har ta mutu ba za ta manta shi ba ita. To da haka za ta ke begensa lokaci lokaci. To ita ce hannana, kamar da wani mawaƙi yake faɗa a ma'anarta: saƙil fu'adaka mastaqata min alhawa mal hubbu illa lil habibil awwali. Ka ƙoƙarin goge matsokacinka na zuciya daga ƙauna, domin ita ƙauna galiban ta mace ba ta fiye kasancewa ba sai ga masoyinta na farko, sai ga masoyinta na farko. Wani yakan kasance ba ma'auranta ba, ta so shi tun tana budurwa, amma har ta tsofe tana ƙaunarsa, ko me sunansa ta ji sai ta tuna shi. Kai ka manta ba Allah ya yi ta. Su da kamata annabi yake ce a tausaya musu, raunana ne, suna da ta'alluki, suna da rauni, amma ya ce tare da raunin nasu kuma sun fi duk wani mai ƙarfi ƙarfi, in ji ma'aiki. Ta hudunsu rannana. Rannana ita ce allati yahda'u sautuha man lam yaraha, ita ce mai karuwar murya wadda ba sai an ganta ba, muryar ta kawai takan sa a sha'awace ta, sawa'un ya santa bai santa ba, in ya ji sautinta to akwai wani maganaɗisu a sautinta na fusgar hankulan mazaje, akwai wanda Allah ya su haka a muryarsu. To wannan Imamu Ali ce fala yanfa'u ma'a hal hijabu, gina katanga da sa labule da rufe fuska ba zai hana faruwar shaidana ba, saboda a muryarta wato sharrin yake. Ke ce kakka auri wannan, saboda duk dokokin da zaka yi na tsare ta ba za ka yi tsaura sautinta ba. Wani wuciya zai tana cikin gida ta yi magana ya ji, to kuma daga nan sai shaidan ya ɗarsa masa wani abu a cikin ransa. To wannan ita ce rannana. Haddaka yallati tashtahi kulla shay'in waqa'at hadaqatuha alaihi, ita ce wadda take mai ruwan ido. Sun ce ruwan ido nan tayo akan maza, tayo ma akan kwaɗayi na duniya, komai ta gani ranta sai ya biya. Imamu Ali ce to ita ma ba mata aure ba ce, haddaka. To amma mafi kusa zuwa ga haɗari in ya zama ruwan idon akan maza, to wannan shi yafi ga haɗari, domin wancan in na taɓa ka lashe ni sai a ta kawo mata shi kenan, sai a ta mawaƙi li hilatun fi man yalummu, ya ce wa laysa likazzabi hila. Dan me ya ce man kana ya khaliqu ma yaqulu fa hilati fihi qalila. Mutumin da ke annamimi ya ce ina da dabarar da zan bayar a yi maganin namimancinsa, saboda shi annamimi a ta'arifi shine wanda zai ji na wancan ya kai wannan, ya ji na wancan ya kawo wannan. To shi annamimi haka yake. Me maganinsa? Da za a magance annamimi? In ya zo kar a faɗa, in ya ji, in sai ya ji yake faɗa, ba a faɗa ba sai me, sai ya shiru shi ma.
An maganinsa. Amma mai kirkira ya je ya ce an yi ba a yi ba, ya ce to wannan shine muka rasa yadda za mu yi maganinsa. To haka in kwaɗayinta ya zama na sa ido ne, na biyawar rai ne, na tsinkewar yawu ne, da irin su irin su, wannan ai mai sauƙi ne. Sai a ce dai mai hali ake ganin a ba irin waɗannan wanda zai iya kama ta duk abin da ta yi sha'awa. Amma in ya zama ruwan ido ne akan maza, to kuma ya zama shine mushkila. Sai ta shida, barraka, yallati ya arifu husnaha man shamaha min ba'id. Barraka kenan, wadda tun kan kashe da fuskarta ka san kyakkyawa ce in ta taho, ita ce barraka. Ita kuma a halittarta Allah ya sa mata wannan sirri, daga ganinta kawai zubinta ka san kyakkyawa ce, kuma za ka ga in ta zo kyakkyawa ce. Ya ce to wannan da izini ba izini za a ganan maka kyanta, kakka aure ta. Gwamma wadda kyakkyawa ce amma ba a da kyanta sai ta kusanto, to kakka bata ta kusanta. Amma wacce komai nisan da take in dai an ganta za a ce wannan kyakkyawa ce, to da za ka tsare ta, ita ma ba za ta tsaru ba. Da aka yi ce wala wato barraka. Sai shaddaka, suka ce hiya zaribatu almilsanatu salidatul lisan. To ita ce Shehu ya kawo a nan, salidatul lisan ita ta zo a ta bakwai. Azzaribatul milsana, mai kaifin harshe, mai kauɗi, salidatul lisani, duka fassara ɗaya ce. A Limamu Tirmidhi da Abu Dawud sun ruwaito hadisi daga Abdullahi bin Amr bin al-As marfu'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allaha yabghidu al-baliga min ar-rijal allazi yatakhallalu bi lisani takhallul al-baqira bi lisaniha. Hakika Ubangiji yana kin mai isuwa mutuƙa gun kauɗi, wanda yake kaɗa harshen sa kamar yadda baƙira, wato mace mai karuwan baki, take yi da harshenta don ta ja hankalin mutane. Tirmidhi ya rawaito hadisi ne hasani daga Jabir bin Abdullah marfu'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum min yawm al-qiyamah as-sarsaruna wal mutashaddiquna wal mutafayhiqun. Waɗanda na fiki a cikin ku, Allah ka kare mu, kuma wanda suka fi nisa da ni a cikin ku ranar lahira, Allah ka kare mu, masu yawan surutu, masu cika baki, masu kauɗi, in ji ma'aiki. To shi yasa aka sa a cikin sifofin macen da za a aura kar ta zama mai kauɗi. Daga cikin waɗannan sifofi wanda Shehu ya ambata wasu daga ciki kamar da muka saba, in ya saba misali kuma sai mu kawo raguwar misalan. Daga cikinsu Abu Talibin Makki cikin wasiyar da ya kamo ta Sayyidina Iliyasu, wanda ya wani ɗaya daga cikin zahidai mai suna Sa'ihul Urduni, wanda shi ya zauna rayuwa ta uzuba ba shi da aure, sai da suka haɗu da Iliyasu alaihi salam ya masa wasiya cewa kai aure, amma wala tanki arba'an, kakka auri nau'i huɗu daga mata: al-mukhtala'a wal mubariya wal ahir wan nashiza. Kakka auri mukhtala'a wadda Shehu ya kawo ta a nan. To shi ma Annabi Iliyasu ya mai wasiya da kar ya aure ta, sannan mubariya, sannan ahira, sannan nashizu. Mukhtala'a bayanin ta ya gabata baya. Mubariya yallati tufakhir zauja bi hasabin aw nasabin. Mubariya kenan matar da take wa mijinta alfahari da wadatar danginsu, cewa su masu arziki ne, masu kuɗi, ko kuwa nasabarsu, ‘ya'yan wane ne, su jikokin wane ne, tana ganin shi ba shi da wannan abu da take da shi. To wannan ita ma ba mata aure ba ce, don ba kafa'a, ba ta taɓa kimanta ka ba, muddin ta yadda a ranta ta ɗare ka a wani nau'i daga fannonin rayuwa, to da kyarta ga mutuncinka. Ƙarshen abin sai an rabu. Abin da ya jawo kenan aka raba tsakanin Zaidu ɗan Harisa da Nana Zainabu bintu Jahshin. Wannan ganin fariƙin tsakaninta da shi, shi gashi baki kuma bawa ‘yantacce, ita kuma ‘yar dangi, ‘yan manyan mutane, kuma farar balarabiya kyakkyawa. Da haka haka aka yi ta wannan sa'in sa tsakanin su dai, da ƙarshe nassi ya sauka ya raba auren. Shi kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya haɗa wannan auren ne saboda ya ba da tajriba Ta ya nuna babu wani abu a kafa'a da ya wuce imani da Allah. To shi kuma Ubangiji ya ba da wani darasi daban, don saboda kar a bar ƙofar buɗe kuma fitintunu su faru a baya. Aka bar annabi yayi don ya nuna halaccin yin. In aka samu mai imanin da za ta iya karɓa, za ta iya zama da shi a haka. Dan ƴar shugaban ƙasa ta ce tana son mai faskare, a bata, ba komai, a bata. In an matsa sai ya shiga lissafi, a sashe min a lissafi. Halal ne, saboda gashi an haɗa Zainab binti Jashin da Zaidu ɗan Harisa. To amma dai tajriba ba ta nasara ba, ƙarshe aka raba. Galiban kuma irin wannan na biyo bayan dama ya zama ita macen ba so take batun farko. Amma ta ce tana yi, wallahi komai darajar wanda aka bata ba za ta zauna da shi ba. Komai kaskanci wanda take sannan shi za a bata ta zauna lafiya. Don haka nake ta faɗa, mata sun fi maza alƙawari. Al'ahiru sukan fassara ahir da mazinaciya, to amma ba haƙiƙar ahir ba kenan. Allati tattakhizu li nafsiha khalilan fi sirri, wadda take riƙar aboki na ɓoye. Abokin ɓoye shine ake kira uhuri, kamar da Allah ya ce wala muttakhizati ahdan. Nashiz kuwa ko nashiza, kamar da suka ce hiya allati tastasbiru zawjaha li hadd hijran, matar da ta raina mijinta rainin da ya kai ga za ta iya ƙaurace masa a haƙƙin aure, ba zai iya kuma sarrafa ta ba, wato nashizu kenan. To waɗannan sifofi su ma duka malamai sun riskar da su a cikin sifofin da ake tantance su don aure ya zama bisa tsarin da za a zauna lafiya, kar saki ya biyo baya. Duk dalilin wannan bayani kenan. Abin da ake gujewa, idan ba a sami wifaƙi ba aure, to za a samu firaki. Shi ku firaƙin nan imma bil husna wa imma bil bu'sa, da kowace aka yi shi al'arshi yana girgiza, ba a san sa. Don haka shari'a ta bashi muhimmanci, har al'allamatul iskafi ya waƙe nau'o'in. To ban kawo waɗannan ba da ya saboda mun ambace su, amma ƙari akan waɗanda muka kawo yana faɗin tajannaban minan nisa'il murhafa walau gadat fattanatan muhaffafa, iyyaka wal mi'jabatal fakhura fa atbuha min fakhara ma'adratan fa atbuha min itbiha sharara. Wannan ƙari ne akan waɗancan. Yace ka kiyayi al-murhafa walau gadat fattanatan. Murhafa ita ce wadda ko iyayenta ba su isa sa ta ta abin da ba ta yadda ta yi ba. Yace to wannan balle kai da ka tsince ta a hanya. Walau gadat fattanatan muhaffafa, to iyaka tajannaban hani satatta. Muhaffafa kalma ce ta sifa, mai san ma'anar ta sai ya koma cikin sha'irai tambayi Imru'ul Qais dan Hijrul Kindi, yayi bayanin ta. Muhaffafatun bayda'u gairu mufadatin tara'iwa mas'ulatun kasajanjani. Iyaka wal mi'jaba, ya ce to ita ma kuma mi'jaba ka guje ta, da mifkhara ka guji mifkhara, fa atbuha min itbiha sharara. Shi ma wannan dukka ce a cikin sifanta. Atbuha min itbiha sharara, itibun nan shi ma a tambayi Imru'ul Qais zai yi bayanin sa. Yana faɗa min al-qasirati darfi law dabba muhwilun min adh-dharri fawqa al-itbi minha la asara daukal wailu in amsa lahu wailu can gare shi in amsa wala ummu hashimin qaribun walal basbasa tubnatu yashkura. To ita itibun nan shine yake fa yake korewa itibu din, atbuha yashurru minhu sharara. To wannan kenan game da nau'o'i da Shehu yake ishara gare su, wala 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 duk yana korewa kar ya auri wannan jinsi. Bayani kuma ya gabata a baya kamar da na ce kan bakara wadda Shehu ya faɗa ya zaɓi daga mata wadda take budurwa. Ya kafa hujja a kansa da hadisin Jabir ibn Abdullahi wanda aka rawaito ya auri Salamatu bintu Mas'udin al-Ansariya. Karatun namu ya shiga wani loko, Shi ta kuma shari'ar musulunci haka bayanin ta yake. Wani lokacin ma yadda zaka tsuguna a masai za a wasafta maka. Kuma irin waɗannan karatuttukan da za a ji ana jin nauyinsu sun fi haɗari, sun fi haɗari. Da yanzu rashin sanin irin wannan da ƙa'ikon ido yake rufewa, duk wacce ka gani irin zaɓar sallan nan shikenan ka kai ɗaki kafin shekara ta dawo. To ai duk ga magwadai an bayar a shari'a, baka a'auna su ba. Ana son ka auna daidai da zauƙin ka ne. Shi wannan abin an wasafta ma kuma kowa da zauƙinsa, wani sha'ani na Allah. Wannan abubuwan da ake faɗa ba mai ɗabbaƙa su kan kowa sai shi kansa, sai shi kansa, saboda abu ne shakhsiyi, Allah shi yake hukunta shi a zuciyar ba. Yanzu akwai wadda kai a ganin ka tafi kowace mace kyau a garin nan, a gun wani tafi kowa muni, ba abin da zai da ita, ko duk garin ba mace. To in ba a sami wannan ba, wannan sassaɓawar ta ra'ayi duk ya zama iri ɗaya ake so, sauran wa zai aure su? Tun sa ita shari'a ta ba da muwasafat din, kai kuma abun ka kai ka san me ka ɗauka shine wannan sifa. To an ce duka kula da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, in sifofi sun haɗu a gunka to wannan ta dace da ɗiba'inka. In aka yi aure da ita ana sa ran a samu ya danko. An fahimta? To shi yasa ake wannan bayani tare da duk ƙasa, duk da cewa dai ni ma ɗin gashi ina bai da ku ga maraji'u a wasu wuraren. To amma kuma abin da dole sai an fahimtar da jama'a, dole a bayani. Ya ce a wata riwayar wadda tana gun Bukhari da lafazin qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malaka walil adara wali abuha. Wannan riwayar ba tafiya yawo ba a cikin mutane, shi yasa na fito da ita. Malaka walil azara wali abuha, kai aure ce wace ka aura ba zaura ya Rasulullah, inji Jabir bin Abdullah. Yace to laifin me yan mata suka yi maka? Ina ka kai yan mata, ina ka kai li'abuha, iya wasan su sun fi zawara wannan shagwaba. In ta bazawara ta zo ɗauke da tunane-tunane iri-iri, su take son kawai a shimfiɗa a gidan. A wannan ta zo da kanta fanko sai yadda ka saita ta. Bi kasirin lami, in ka ce li'aba masdari ne na mula'aba. Gun mustamli kuma ya ce bi dammin lami lu'abuha. In an ce lu'abu to ma'anarsa ta koma arriku, yawon baki. To suka ce in ya zama da damma ne, ya zama ishara ce kuma ga halaccin sun ba a harshe, har ko da zai ta kai ga an sha yawon juna halal ne. Yana daga cikin sabuban da malamai suka fifita auren budurwa akan bazawara, khuluha min aksar sifati as-sifatil muraggibati anha, wofintar ta ita budurwa daga mafi yawan sifofin da suke sa a kimace. Mun gabatar da wasu baya, kuma ka kara da hanan ɗin nan, hannana, macen da take shauƙin mijinta na fari, to ai kaga ta taɓa aure ne. In ka aure da ba taɓa aure ba fa, ka ba ka da matsala. To hanani kenan. Sai ihdidaki. Ihdidaki shine haddaka wanda muka faɗa a baya, mai ruwan ido. To ai sai ta auri wancan ya saka, ta auri wannan ya sakan, har za ta dinga tunanin waye a ciki yafi wani a cikin su. An fahimta? To shi ma ya fi a cikin zaura. Sannan daga cikin sifar da ta sa aka ce shari'a ta fifita auren budurwa kan bazaura, sun ce akwai mula'amatu ɗabi'i, dacewar wato ɗabi'a. Ita ɗabi'a ta ɗan adam galiban tana ƙin duk abin da wani ya riga ta amfani da shi. Sai a ce mai kwance, da an ce kwance shi kenan kimarsa ta ragu, ko a kasuwa ne sai mara hali ne zai taya, kuma an taya ɗin sai an yi ƙas da farashinsa ya ƙasƙanta. Da haka ko kuɗinka ne suka gaza, abin da kake tunani ka nemi kwance. Kwancen nan bai da wani laifi fa, shine ce an yi amfani da shi. Duk abin da yake jikin sabon nan kaddara akwai a jikin kwancen, amma dai cewa wani ya yi amfani da shi, to abun ɗan adam magana ta canja. To da haka ita ba zaura kwance ce, wani ya riga shi kanta. To a ɗabi'a ta ɗan adam ba zai gushe ba yana kallatta da wannan in ba sa'a aka yi. A ran zai na ƙudurar da cewa raguwar wani ce. To wannan kuma matsala ce. Eh, dan za ta dinga kawo nan da nan ya kufula nan da nan, inda an yi wani abu kuma an fara tunanin to a koma inda aka fito. To wannan duk ba a fiye samun su ba a cikin auren budurwa. Sun ce ɗabi'ar ɗan adam yana fifita sabon abu. Kuma matsala ta biyu, shi kuma wanda ya saka, kun ga sun rabu, to amma fa idansa yana kanta.
Kishi irin na bani Adama shi ya saka wani ya aura, amma tare da haka idansa kuma yana kanta, don yana tambaya wa ya aure ta, ya ji ya kai shi ko ya gaza shi ko daidai suke, kuma yana bincikar ina aka kwan gaba take ci. In ma ya kuɗi ta aura, yana fatan ya tsiyace ne, da haka yana tambayar ya labarin wancan ne. In yaji an ce sun yi gaba sai ya tsaki ko da a rai ne. In yaji an ce ta ci gaba, su yake ta kaskanta, kuma zai tsani wancan. To shine na ce mu bar kalma habara za ta zo a gaba. Na karanta hadisin gun malam, sai ya masa fassarar wato kai tsaye. Su waɗannan kalmomi rumuzu ne. Shahabara, malam ya ce faran mace, nahabara baƙan mace, habara doguwan mace, handara gajeriya, fautu juya. To a nan kuma watakila za a yi dam fara, baka, gajeriya, doguwa, to ce kuma za a aura ke. To ramzi ne aka fassara shi da ramzi. Fara ba ana nufin mai farar fata ba, zance ne da ake da masu hankali. Shi ne bazawarar da babban mutum ya saka, faran mace ke. To akwai haɗari a cikin aurenta, saboda idan sai na kanka kullum, duk abin da zai iya yi ka tsiyata don kar ta samu abinci zai yi ma. Ka gani laifin te jawo maka a karya ka. In kuma malami ne, kullum ya wani mai zafi sai ya raba da sunanka, ko buɗe babban haƙuri ya sa ka a ciki ya hawa ya zauna. Ya fasa ka aura. Amma ɗan adam haka yake, shi yasa ake cewa auren bazaura da haɗari. Ta wanda baka san wace iri bace, ta yi fara ce. Ana ba mu labarin wani limami, kun ga dai matan limami ai fara ce, tunda dai ko ba kuɗi babu ɗaukaka akwai na ƙunƙuna. Saboda haka ya sake ta sakin wulakanci don cewa na sake ki kare ya aura. Ta fita ta tafi gida, ta gama idda, ashe kai ladan ka gani kana so. Ladan ya je kuma aka samu kalma ce daidai, suka daidaita aka ɗaura musu aure. Liman kawai sai ji ana ta kalangu, lafiya? Aka ce ai bikin wancan ake dawa, sai aka faɗi sunan ladan. Nan fa kafirar ta murɗe shi, ya saki mace ladanin sai aure ta. To an ce a ranar da aka zo sallah ta farko, bayan liman ladan ya zama ango, ya zo ya wazana, aka hau sau yana ana shirin iƙama, liman ya juyo ya bi sahu da harara. Ai ba aune ba sai aka ga ya tankaɗi ƙirjin ladan. Ya ce, aka ce masa lafiya? Ina ce muku a daidaita sahu, shi yana wani bankaro ƙirji. Shi dai liman a iya saninsa ya san bai bankaro kirjinsa ba. To a al'ada ta zance sai ya kalma mai harshen damu, sai ce haba liman, ko dai da wata ne? Ai a nan ya fashi, ya ce da akwai zan saki ita ma ka aura. Amma an gane dai shi a Hausa ne ya ce, ko da wata ma'ana ko da wani laifi da ne ban sani ba. Shi kuma inda ya tafi daban, ya ce da akwai ita ma zan saki ka aura. Saboda haka kun ga shi ladan wato ya kuskure ya auri fara. To ku an hana shahabara ke, ya auri shahabara fara kenan. Baka kuma wadda wani ƙasaitaccen matsiyaci ya saka, ko mai dawa ne, ko wani rikakken ɓarawo ne, ko wani dai ƙasaitaccen shege ya saka, to ita ma haɗari ce, haɗari ce. Don duk da ya samu iko kanka lahira za ka kwana a ranar. To me zafi? Wallahi wani yake bani labari, ya ce kan abokinsa ta faru a ƙauye, aka saki macen, ashe baka ce ya aura bai sani ba. Bayan an yi biki ta tare, yana kwance a gida irin zamanin zafi ɗin nan, yana kwance sai ya ga ƙaton murjejen gardi da makami zare kansa ya zungure shi. Sai da ya farka sai ce ba dan arzikin ɗan nan da na gani kuna kwance tare ba, yau lahira za ka kwana.
To ka ci gaba da kulan min da shi. Sannan ya gane uban agolan ne. Ashe tsohon mai dawa ne mijin ya sake ta, shi kuma ya aura. To aka yi sa'a da kwanansa bai kare ba, ta zo mai da ɗa goyayye na shi wancan ɗan tauri. Eh, ya karɓa, ya zama kuma yana ƙaunar ɗan. Da aka irin kwanciyar zafin nan ma ya fito waje ya kwanta, sai zama kwance yake tare da ɗan nasa. Shi ya zaci da matar zai zo tar da su. Sai taron matar tana ɗaki, ɗansa shi kuma ɗauko ya kwantar kusa da shi, yana rungume da yaron suna bacci. To aka yi sa'a da raguwar kwalli a idansa, ya zungure shi ya farka, ya ce ka ci arzikin wannan yaron, ka ci gaba kula min da shi. To yanzu wannan me ya zafi jama'a? Na ce me ya zafi? An kun ga ba wani abu ne ya ja masa ba, auren bazawara ne. Doguwa ba ana nufin mai tsayin jiki ba, shine habara, ba mai tsayin jiki ba, wato wadda danginta suke nesa. To mu dai mun shiga cikin wannan layi. Abin da yasa suke cewa kara aure ta, saboda duk radda ta motsa to budget ne na wani auren zaka kashe. Kuma haka ne, za a ce biza, za a ce tikiti, za a ce wannan, za tsaraba ce da sai kai wani auren a makota da kuɗin. To matsalar doguwar mace kenan. To sai habara da aka ce gajeriya ko handara ce, handara ya gajeriya, shi ma ba wai gajartar jiki ba, kusancin gida da gida. Duk sirrinka yana gida, ita kuma duk sirrinta yana gidanka. In ma kai baka bi sirrin ba, kishiyarta ta kwakulo ko a ɗebo a kawo mata, kuma ba radda za ka yi sirri, saboda kullum ana didima a kamar bata bar gidansu ba. Ta ka shi ma irin wannan auren sai dai Allah ya zaunar da shi. To wannan jinsi su ne guda biyar wanda Ɗabarani ya rawaito a cikin hadisinsa. Amin saboda ma'aiki. Juya ita ce wadda ba ta haihuwa. Eh, ai nake wannan magana ce sananniya. Aka ce juya ai sananniyar mace ce. An ce juya ita ce wadda ba ta haihuwa. Kwalika ne yawan haihuwa. To, wato don haka ne wannan karatu na ya takayyara na bikira. Kun ga sai shehu ya ce to mafita a aure budurwa, a fita daga wancan haɗarurruka da ake tsoronsu. To dalilin da yasa kenan Abul Qasim al-Hariri mai makama, wanda wani sati can na sama muka yi zancensa, ya isa mutuƙa shi kuma gun wasafta albikir ɗin. Makarantar makama na sani da yawa a nan da hafizanta da baran ɗan muku tuni. Amma albikiru ya ce faddurratul makhzuna wal baydatul maknuna was samaratul bakura was sulafatul madkhura wal rawdul unuf wal ji'ranul kunuf lam yudannisha lamisun wala stagshaha labisun wala marasaha abisun wala wakasaha damisun lahal wajhul hayyu wad darful khafiyyu wal ghazalatul mughazila wal malihatul kamila wal wishahu tahirul qashib wad daji'u allazi yashibbu wala yashib. To wannan duka sifar bakara ne. Sai a koma makama a duba su daki daki dan a ga fa'idar da take cikin su. To jima'in wannan duka in ka haɗe shi ne sai Allah gaba ɗaya yake kwaɗaitarwa, sanda yake zaburar da mukan mu nemi aljanna, sai yake ba mu sifarta da sifar matan cikinta da cewa lam yadmishunna insun qablahum. To saboda shi dan adam ƙarshen abin da yake so kenan. An wasafta su, an faɗi kyansu, an faɗi tsarkin su, an faɗi komai. Sai Allah ya ce to ga ƙarshen abin da kuka fi so shine kowa zai tadda su sababbi, shi zai fara taɓawa, ba bazawara a cikin su. To wannan sifa ce wadda Allah ya san ya halicci dan adam kan santa. To shi yasa shehu annan ya faɗa radiyallahu anhu, dan me? Dan wato dacewar yanayi da ɗabi'a sai ya jawo daɗewar auren Allah su. Waɗannan mubalagatu duka mafi yawansu sun zo a hadisi, kamar hadisin Tabarani da ya rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud marfu'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahunna yani al-abkar a'zabu afwahan wa antaqu arhaman wa arda bil yasir. A wata riwaya fa inna man lam yumaris ar-rijal fa inna man lam tumaris ar-rijala La taqulu kuntu wa sirtu, in ji manzo Allah. Matar da ba a aure ta an sassake ta ba, ba ka jin kalmar kuntu wa sirtu a bakinta. Ina ma'ana kuntu wa sirtu? Ta ce daga a rayuwar da nake yanzu, ga a yanayin da nake, saboda ta shiga wancan gida ta fito ta shiga wannan, ta ga nau'in rayuwa iri-iri. Kuma al'adar ɗan adam sai ta ɗauko ɗabi'ar wancan guda ɗaya ta burge ta, a wancan biyu ta burge ta, a wancan uku. Kuma ba dole kai da kake aurenta yanzu ya zama duk ka haɗe sifofin ba. To sai ta dinga bigen kowannen su akan waccan sifar da kai baka da ita. Kun ga ana cikin matsala. To shine ma ake ce cewa la taqulu kuntu wasirtu, ba za ta dinga tuna irin waɗannan da ga yadda ake yanzu ga yadda aka zama. Da haka ba za ka same ta tana yin kaico ba. A dai taƙaice waɗannan sifofi da dalilan wato ba su mahimmanci a babin aure shine sabubban sha'awa suna cikinsu. Kuma ita wato sha'awar sabubbanta duk da suka ƙaru sai ita kuma ta ragu saboda za a yanke ta. Duk sanda sabubbanta suka ragu sai ta ƙaru saboda zai zama babu damar yanke ta. To rashin yanke tan nan shi zai sa ita kuma ta yanke ka. To shi yasa ake son a samu sabubban da za a yanke ta da su dan ya zama an rasar da ita. Wannan shine sirrin da yasa Shehu a baya ce mana ya zaɓi bare, ya zaɓi bare a mata, domin me? Yana daga cikin sabubban yanke sha'awa in ka auri bare. Misali kai, idan mutum ya duba waye a cikin halitta mafi kusanci zuwa gare shi a mata, sai gaba kamar uwa. To sai kaga ita tafi nisa da ɗabi'a ka ta sha'awa saboda kusancinta da kai. Daga uwa sai ya, to za ka ga nisan ya a cikin sha'awa, ihsasi na sha'awa bai kai ina uwa ba, saboda uwa ta fi kusa da kai, saboda daga ciki aka fito da kai, ita kuma wannan fita ce daga gare ka. Sai ka ga ihsasinka na sha'awa nisansa tare da misalin ‘yar uwa shaƙiƙiya, uwa ɗaya uba ɗaya, bai kai nisansa ga ‘ya da ka haifa ba. Na ‘ya ya fi nisa kan na ‘yar uwa. Ana nisa ihsasin yana raguwa. Haka in ka dawo cikin ‘yan uwa li'abbai da li'ummai, a babin isasi nisan isasin ka da li'ummiya, ‘yar uwar da ka haɗa uwa da ita, ya fi na ‘yar uwar da uba ka haɗa da ita saboda mahaifa. Haka isasin ka ga ‘yar uwarka li'abiya, za ka ga shi kuma gaba yake da isasin ka ga ‘yar baffa, ko ita baffan yamma, don ita ‘yar baffa halacci kamar baffan yarka ko yakumbanka, ƙanwar uwa ko ƙanwar uba. Isasin sha'awa ga ‘yar uwa da kuke uba ɗaya nisansa ya fi na wacce ƙanwar uba ce ko ƙanwar uwa ce. To duk sanda nasabar ta nisata, duk sanda sha'awar ta daɗa ƙaruwa, har a je matsayin da kuma za ka ji fai da fai ba ma wani nisa a ciki, kana da buƙatar wannan ‘yar. To duk sanda nasaba ta yi nisa, duk sanda sha'awa ta ƙaru. To don haka ba a yanke sha'awa sai da abin da rai ke sha'awa. Ina mutum zai ta zama da uwa, ba radda zai daina sha'awar mata, saboda ba zai taɓa sha'awar uwarsa ba. Da zai zauna da wadda zai sha'awa, sai sha'awarsa ta koma kanta, sai ya yanke sha'awa. To sai aka ce nemi ta nesa dan takobinta ta fi kaifi gun yanke sha'awa. To kun gane sirrin? Amin. To wannan kenan. Daga hikimomin da suka ƙunsu a cikin faɗin Shehu ya zaɓi ta nesa. Sha'anin Allah yau bincike ma na likitoci ya ga to za su zama na gado. Kai kana ɗauke da wannan ƙwayoyin, ita ma haka, saboda kakanninku ɗaya. To sai ku dinga haifo ‘ya'ya da ninke-ninken wannan ƙwayoyin a cikinsu. Amma in an sirka, tana ɗauke da wani ƙwayoyi, amma na can nasu gada ba irin naka ba. Eh, kai kuma kana ɗauke da irin naka, sai haɗu sai su kashe juna.
Don misali yanzu akwai waɗanda a jininsu duk masu fushi ne, a isa a cikin jiniyat nasu na jininsu yake, za ka ga ana mafaɗata ne. To sai zama na kai mafaɗaci, matarka mafaɗaciya a gadon ku, to ya 'ya'yanku za su zama? Sun zama masifa, sun zama nukiliya. To haka abin yake. Ko girman kai shi ma akwai shi a jini, akwai shi a jini. Sai zama da rashin sa'a a kakanninku, a gadon ku girman kan yake, kuma ka auri yar uwarka wadda ita ma tana ɗauke da wannan a jininta, ya za su fito waɗannan ƴaƴa? To sirka auren da nasabar da ba a haɗu da ita a dangi ba yana kawo mutuwar irin waɗannan alaƙoƙi, ko dai na ɗabi'a ko na ma rashin lafiya. Domin abin mamaki sai gashi Annabi alaihi salatu wasalam ya nuni da haka ɗin, sallallahu alaihi wasallam. Misali hadisin da Tabarani ya rawaita daga Talhatu ibn Ubaidillah marfu'an, Annabi ya ce la tankihul qarabatal qariba, kakku aure dangi na kusa, fa innal walada yukhlaqu dawiyan, zai zama a halicci dan nahif rarrauna, ko kuma a halicce shi wato arafiya. A wata riwaya yagtaribu wala tadu, ku nemo daga baki, kakku aura daga cikin dangi a samu idwa'i. A wata riwayar annaki fi kauni kalmu ashibi fi darihi, wanda ya aura a cikin dangi kamar wanda ya shuka iri ne a cikin gida, gona ma ka kai shi, da ka tafi dawa ka nemo, kai kuma ban na dawa su zo su aura, kai ne dawansu, ka kai irin ka gona kaka bashi a gida. A wata riwaya. To wannan hadisi duk da suna cewa akwai Sulaiman ibn Ayyub Dulaihi a cikinsa, don haka ammatu hadisi la yutabu alaiha ahadu ko la yutabu alaiha ahadu, haka suke cewa. Hadisi ne wanda akwai wannan marwaci shi ko bai da mutaba a galiban ahadisu nasa duk mufradan ahadisu ne. Sai dai Yaqub ibn Shayba ko Yaqub ibn Abi Shayba marwaci ne bako a gunku, dan uwan Abubakar ibn Abi Shayba ne, uban su ɗaya. Sai dai shi Ibn Abi Shayba Allah ya bashi ficen da shi bai bashi ba. To ya rawaito mutaba'ar wannan hadisi a musnadinsa ƙwarai kuwa, da ya zo kuma isnadin wannan isnadin din na Sulaiman ibn Ayyuba at-Tulaihi yake cewa ahadisuhu indi sihahu, hadisan Tulaihi ni a guna hadisai ne amin, wato ingatattu, ba ma hasanai ba ne, sahihai ne a gunsa. To kuma Al-Hafizul Maqdisi shine wa Mallam Abdul Ghani mai Muhtara, shi kuma ya ce wannan ra'ayi na Ibnu Abi Shayba ya ce gaskiya ne, ya ba da dalilai a kai karfafe shi. Don haka a nan za mu fahimci cewa Tulaihi ya samu zalunci ne irin na watakila wanda yake samun wasu daga ma'abuta riwaya na tanahuri ko na hassada ko na wani saɓani a tsakani. Da haka nake shan faɗan cewa ba daga sadda aka ce wani da'ifi ba ne sai an bi a hankali, ba duk wanda aka ce da'ifi yake da'ifin ba. Yanzu shi wannan suna zaluntar sa duk inda aka ga hadisansa a ce da'ifai ne, amma tare da mutaba'a malaman hadisi sun gano cewa hadisansa sahihai ne. Da haka shi wannan hadisi innal walada yukhlaqu dawiyan hadisi ne sahihi. Na faɗa haka dan kar bayan na gama a je garin bincike a tadda wata shaida ta wani malami ko mutumin Sham ne ko na Albaniya ne ko na ina ne, a ce to ai hadisin da magana kai ba wata magana kansa sahihi ne. Ta fuskar ɗibbu kansa in aka saba a nasaba, mutum ya auro a waje akwai sirri na ɗibbu cikinsa ƙarai kuwa. To fiye da dukkan wannan akwai shahidi wanda hadisin ke da shi na cikin Sihahul Jauhari, wanda shi Alhafizul Jauhari ya rawaita da lafazin ibtaribu wala tadhu, ku nema daga baki ga ku aura daga cikin gida. Ba hana ake ba, shawara ce. Dan irin wannan hanan sai an dinga rarrabewa, musamman ne mu an san dama tsarin makarantar mu nan babu batun la korewa take ko kullu jam'i ce ko duk awari wajibi ne. A'a, mu ba mu yadda da wannan ba. Shi ma mai faɗar taurin kan nesa ke faɗa. In ga ce kullu kulliya ce an shiga uku, dan ba dan aljanna. In dai kullu ta zama inda da an ganta kulliya ce an gama yawo.
To igtaribun nan la ɗin nan ba ta haramta ba ce, don kar ma a ce ai haramun ne auren zumunci, ba haram ba ne. Amma dai a bisa koyarwa ta shari'a, in babu wata maslaha da aka kalla, dan shi ma ana la'akari da masalihu, ana la'akari da masalihu. Sai da tuna Fatima sadda za ta rasu ta ce da Sayyidina Ali ya auri Umama, wadda yarta ce a nasaba, ta ce aure ta. To kuma da maslaha da ta sa ta ce aure ta din, ya aure ta. To wannan ana la'akari da shi, wato a ɓangaren yar Zainab ce, yar manzon Allah. Amin. To sai ce ai tazawwaju fil ajnabiyati, ko aura a cikin bare, li'anna al-araba taz'amu anna al-walada idza kana min qarabati yati nahifan. Yaro in ya zama daga cikin jinin dangi bai fiye yin kwari ba, sai dai kuma suna sifanta shi da karamci, yakan zama dattijo. To ai sai mu zaɓi dattakon kan a haifi ƙato da ba shi da hali na gari. Wai ka ganin an juya ta nan an samu kuma wata hikima a ciki. Da ka sai wani mawaƙi ya ce zaka abidun qad asaba mayya, ko ka ce ubaidun ya laita wa alhaqa hasabiya fa hamalat wa waladat bawiya, fa hamalat wa waladat bawiya. Kun ga bawi sananne ne hatta a urfi. To wace riwaya ake nema kan abin da urfin an san shi? Yanzu sai ka kawo mana hadisi da ya ce an ci abinci ana koshi, ko mai jin yunwa abinci zai ci ya daina ji, ko mai jin kishirwa ruwa zai sha ya daina jin kishirwa. Ba ko da hadisi ko babu, wannan urfi ya tabbatar da shi. To shi ma mas'alar bawi urfi ya tabbatar da ita, ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, urfi ya tabbatar da ita. Daga hujja akan cewa urfi ya san da ita, fatawar Sayyidina Umar al-Faruq ga Alus Sa'ibi ya ce qad adwaitum fankihu fin nazai'i. Duk aka ta haifa musu ya'ya sira sira, sai ce kad adwaitum, kun yawaita hayayyafar zawuyan ya'ya masu rauni na da abin nan auren zumunci. Da haka ya ce fankihu fin naza'i, ku tafi cikin bare ku aura, ku daina auren dangin nan da kuke, ku aura a bare. Wannan ya nuna abu ne ma'arufan urfan. To sai Shehu radiyallahu anhu ya cike wannan karatu da hadisin haihuwa, alwadud alwalud, an kiyaye shi ko? To nan yana ishara ne zuwa ga alhadaful a'la, alhadafu al'a'la. Duk wannan bayanai da ake yi ba su ake nufi ba. In su ake nufi, ina ruwan annabi da wannan maganganu? Wannan fara ce, wannan doguwa ce, wannan mai kyau ce, wannan, ina ruwan ma'aiki da wannan? Ba wannan ne hadafin ba. Abinda za a kai gare shi wannan sababi ne. Hadafi shine wannan haihuwar da za a yi. In kuma da ƙari suka ce guda uku ne. Na farkon su tasinul farji, tsare al'aura. Na biyun su kad'u shahawati, yanke jijiyar sha'awa. Na ukun su shine al'injabu, samar da al'umma. Su ake son a hasalar. Da haka na ce a yi haƙuri da karatun, duk da dai cikin alkunya ake tafi da shi. In muka kuma littafan fiqhu bayanin su yinsa suke gatse gatse, ba yadda nake yin sannan. Ko da yake wata shi ma malamin da yake gatse gatsan da shi da tawada sani a ɗaki, in aka tara ma jama'a haka zai gyaggyara usulubin. To hikimar shi ne kamar da na faɗa a baya. Yanzu in an kalli zancen da muka yi nan na rabe-rabe da sabubba da abubuwan da suke haifuwa daga sabubban, ai sai a ga abin a ƙarshe ya koma daga bayanin sha'awa ta rai zuwa ga addini. Sadda addini zai wasafta maka mace, yana kwatanta maka ita, sai ka ji abin da nauyi. Amma a ƙarshe sai ya ce to ga hikimar da ta sa aka yi ma wannan bayani don kakka faɗa wa haɗari kaza. In ba a yi ma wannan bayani sosai ba, kai ba za ka iya gane shi ba. Yanzu da shi ce aure bare waye, kun ga dai a waƙi kowa ya san haka, amma sai da karatu ya biyo ta kai aka rarrabe cewa shi kansa zumunci rufi rufi ne, daidai kusancin mutum da kai daidai sha'awar ka gare shi. Har idan kusancin ya kai kusanci zaka ji ba sha'awar yakka dukkan ta sai ka ga ba ta da shi, sai dai wani ya ga kyau, ƙanwarka, uwarka, saboda me kusanci yana nisa, kamar da dai muka bayani. To hikimar haka ta kan wannan za a riski hikimomin da shari'a take son a riska. To yanke sha'awa, tsare farji, waɗannan biyun su ne totar hanya express zuwa aljanna.
Na ƙarshen su samar da al'umma. Annabi ya ce alfaharinsa ma da su ne, da wannan al'ummar ne zai yi alfahari a ranar lahira. To idan ya zama na sirrin da yake cikin aure hikima uku ce: tsare farji, yanke sha'awa, samar da al'umma. To in wannan ya zama shine hadafi, wanda shi ɗin ne, to baka da matsala. Idan kai a ranka kaga baka son budurwa, ba zawara kake so, shari'a ta ce jika ka aura. Idan kaga kai baka son kyakkyawa, ta yi halittar take haka shi mummuna yake so, to shari'a da ta ba da umarnin nan bata ce wai lallai da aka ce alhasana alwaluda wai lallai ba ne. Kai mummuna kake so, to Allah ya ba da sa'a, je ka nemi mummuna ka aura. To ai ba za a yanke sha'awarsa ba, ba za a tsara farjinsa ba, sai ta kan abin da yake sha'awa, shi kuma ga wanda yake sha'awa. An fahimta? Kamar dandaraki da yake cewa zamanin abu a yi shi. Dandaraki wani mahaukaci ne malam yake misali da shi har a waƙa, mai haƙoran manjagara, mai ƙafafun farko nake kaka gan shi kayan amai, dan Allah ku zo ku ga hoton dandaraki. To dandaraki din wani mahaukaci ne, shi kuma yadda aka halicci ɗabi'arsa, in ana mukumukun sanyi sai dinga shiga kududdufi yana wanka, sai ya shiga ya kama awa ɗaya a cikin ruwa ya fito waje na makyarkyata, in ya bushe kuma komawa. In ana irin agazarin nan na zafi, kuma sai ya haɗa wuta ya lulluɓa da bargo ya sa soci, gumi yana karyo mai zauna a gaban wutar. Kuma da hujjarsa mai kimsa wa bayi ya kimsa masa, hujjarsa shine wai zamanin abu a yi shi, ba sanyi ake san, to ai ta sanyin gaba ɗaya, tunda yanzu sanyi ake, ya ana sanyi ga guna kana kunna wuta ka akasta. In ana zafi to tunda zafi ake a yi zafin. To yanzu wannan ya za ka yi mai haka ɗabi'arsa take. Wataƙila idan za ka zo da sanyi ka kunna mai wuta ji ɗumi sai ka kashe shi, tunda ba haka ɗabi'arsa take ba. To shi yasa ake cewa hadafin dai wannan uku. To idan ya zama su ne hadafi, babu ruwan shari'a ga zaɓin da ka zaɓa kanka, illa dai wannan zaɓi zai zama kuma nadiri. Shari'a ita kuma tana magana da ni da aglabi, tana magana kan aglabi. Ga hujja take tabbata wannan ishara da muka yi. Faɗin sa radiyallahu anhu, tazawwaju, ya ce menene? Alwadud alwaluda ne, alwadud alwaluda. To wannan hadisi da shi ya kawo yana so ya mana nuni ga cewa inda duk aka zagaya aka zagayo, in dai mace ta zama ta sami wannan sifa biyu, to a shari'a halattacciya ce, kuma shari'a tana sa maka albarka a aurenka da ita. Da farko ta zama alwadud, wadda rai yake so, wadda rai yake so. In baka kake so, to shari'a ta ce tunda ita ranka yake so, an sa ma albarka a ciki. Mummuna kake so, shikenan, to Allah ya mata albarka. An fahimci karatun? Kun ji sharaɗi na ɗaya. Sai alwalud, amma ita kuma shari'a tana son auratar ta auren shine a sami zuriya da annabi zai alfahari da su, to ta zama mai haihuwa, ta zama mai haihuwa. Hadisi ne wanda Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Hibban duka sun ruwaice shi a cikin sihahu nasu, ta kan Maqil ibn Yasar radiyallahu anhu, ya ce wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni asabtu imra'atan zata hasabin wa jamalin wa annaha la talidu. Ya rasulullah, na sami mace wadda take zatu hasabin, suna da yalwa ta hali, wa nasabin kuma ga ta da dangi da asali, wa jamali kuma ga ta da kyau, wa annaha la talidu, amma ba ta haihuwa. Afa atazawwajuha, ya rasulullahi, na aure ta? Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa kalla, ya ce ba za ka aure ta ba. To shi kuma yana son ta a ransa, sai kuma dawowa, ya rasulullahi, ya nemi izini. Sai annabi ya ce la, ba ma izini ba. Karo na uku ya kuma dawowa, sai annabi ya faɗi wannan hadisi da Shehu ya kawo, sai ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirun bikum. Ko da ran naka ya zama abin da yake so kenan, kuma ya zama babu waccan natijar da shari'a take so, to za a hana ka yin auren. Shi kawai la'akari da kyanta da kuɗinta, kuma za ta juya ce ta zama fautu. Ɗaya sifofin can ko har an mance su, fautu ce. To don haka annabi ya hana shi ya aure ta. To duka dai karatun yana fito mana da cewa a masalifin guda biyu ne ake la'akari da su. Kai an baka haƙƙinka, Kuma akwai haƙƙin da shari'a take son ka bayar. Sannan sai ya kawo sifofi a ciki, wato ƙarashin hadisin, wanda ake son su waɗannan na dole ne don ba su shafi halitta ba. Na halitta su ne wanda bayanin ya gabata kansu yanzu kuma aka ba da zaɓi. To sai na wajabci wanda su kuma shari'a ta wasabta su, sai mace tana da su ta zama mace wato halattacciya a shari'a, wanda shari'a take son a auri irinta. Wannan sifofi cikon bayanin su ya zo a hadisin Baihaqi da Ibnu Abi da Bagawi, wanda suka rawaito shi daga Ibnu Abi Udayyah as-Sadafi radiyallahu anhu. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu nisaikum alwadudul walud, da wancan lafazi da shehu ya kawo, illa ya kawo tazawwaju shi a nan kuma an karo khairu nisaikum alwadudul walud, wadda take rai yana santa kuma mai haihuwa. To sifofin su ne almuwasiyatu almuwatiyatu idza taqaina Allah, idza taqaina Allah, ta zama wadda ka tabbata za ta zama muwasiya, za ta taimake ka akan bin Allah. Kakka je ka ce an bani dama ka kwaso kwashi kwara ko ka auro tsohuwar karuwa bisa takadiri wadda ba tuba ta yi ba. An fahimta irin auren da ake cewa na bariki, ya zama na a zo gashi dai aure ne an yi, amma kuma ana fasadi a ciki, ana saba Allah da shi, ko kai kanka ta kada akalarka daga bautar Allah zuwa ga san rai. To wannan ba muwasiya ba ce. Ta zama muwasiya mai taimakon ka kan tabbatar da da'a, muwatiya mai biyayya gare ka kai akan kanka, muwasiya kan da'a, muwatiya kan haƙƙin aure. Sai ta zama mai wannan sifofi, wanda duk wannan maslahar ka ce kai mai auren. Iza taqaina Allah, in sun zama masu tsoron Allah, in sun zama masu tsoron Allah. Duk da wannan kalma da na faɗa a fahimce ta, ita shari'a abin da take cewa idan har ma za ka auri mace wadda take ba ta Garba, amma ka samu iko kan shari'arta ka aure ta, lada biyu ne da kai. Ba a hana mace dan ta zama ba ta Garba a yi mata wa'azi, in ta shirya aure ta ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Allah da ya hana zani la yakiu illa zaniya wa zaniya la tankihu illa zanin aw mushrik, ana nufin wadda bata tuba ba, ana nufin wadda bata tuba ba. Amma da aka tabbata tubanta, to ai babu abin da zai sa Allah ya yafe mata mu mu kasa yafewa. To idan aka aure ta akwai ladan shiryarta da ladan aurenta. Amin. Saboda ma'aiki sai annabi ce wa sharru nisa'ikum almutabarrijatul mutakhayyilatu wa hunna almunafiqatu. Mafi sharrin matanku mutabarrijat, masu sa kaya damammu, almutakhayyilat masu rangaji, wa hunna almunafiqat. Annabi ya ce to munafunci yana nan a gindin irin waɗannan masu rawa ɗin nan da tafiya ana kaɗa kai ana murguɗa jiki. To annabi ya ce ainihin munafikai kenan. A wata riwayar alma'ilatul mumilatu, masu karya kansu, masu sa zuciyar mai kallon su ta karaya. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, kansu kamar tozazzakin a turkumani. A turkumani shine al-bukhtu. Akwai al-bukhtu, akwai al-irabu, nau'in raƙuma ne da an fi samun su galibin a fashiya. Bukhtu su ne masu tozo biyu, yana rangaji, wannan yana kaɗa, wannan yana kaɗawa. To kamar misalin irin wannan tozazzakin na a turkumamai, irin manyan raƙuma, wato raƙuman da suke da irin wannan manyan tozazzaki. To wannan shine jaza'i. Sai annabi ce la yadkhulul jannata minhunna illa mislu ghurabil a'sani. A cikin su ba mu shiga aljanna sai kamar misalin bujin hankaka. Buji shine mai ruwan zuba, wataƙila kai baka taɓa ganin sa ba da idanka. Al'asam saboda wuyarsa, mai ruwan zuma. To yadda yake da wuya kan a gan shi, to mai shiga aljanna cikin su ita ma da wuya a ciki kan a ganta. Allah ka kare mu, Allah ka shirya al'umma. Ya jama'a, Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu yana da aboki Ahmad ibn Mani. Suna zaune a majalisar Imam Ahmad dan Hanbali, sai wani bawan Allah ya zo ya tallata wa Imam Ahmadu wato ‘'ya'yansa biyu. Ya ce shi ba wanda yake son ya auri ‘'ya'yansa Irin Imam Ahmadu, su biyu ne, yana son Ahmad dan Hanbali a wuri ɗaya a cikinsu. To Imam Ahmadu tambayar da ya masa sai ce ayyatuhuma a aqalu, a biyun wace tafi hankali? Sai ya faɗa masa sunanta, sai ce sai dai kuma ido ɗaya ne da ita, ita wadda tafi hankali. Sai ce aura min ita. Sai ya auri mai ido ɗayan. Ahmad ibn Mani'in sai ya ce to kaga tsaya bawan Allah, wannan mawqifinka ne ya imamul ayyimma. Ya ce da Ahmad dan Hanbali wannan matsayinka ne, tunda biyu ne ni ina son ɗayan. Shi kuma da ya tashi zai dinga tambayar kyanta, haskenta, idan dinanta. Uban yana kwatanta mai, ya ce to ni ita nake so, ka aura min kyakkyawan. Sai ya ga da an bi shi da ido kamar ya nuna mai tasa a fili. A Imam Ahmad shi aka zo da tallan nan, ya ce aka ce ga mafi kyan hali amma mai ido ɗaya, ya ce ita nake so. Shi kuma ya katsa da yana tambayar sifar kyau, kuma aka faɗa mai kyau, ya ce ita fi so. Ya ce ku tsaya, limamin ku da hujjarsa, nima da tawa. Shi ne yake faɗa yana cewa da su, wato abin da yake faɗa, amma lakum fi nisa'il jannati qudwa, ba ku da koyi ne a matan aljanna? Fa innahunna hisanu urubun kawa'ib atrabu wa kulluhunna hurun inu ka amsalin lu'lu'il makanun. Sai kowa ya walwala abu. Ce shi Allah da ya tashi ba hankalinsu ya sifanta mana ba, dirinsu da kyansu ya dinga kwatanta mana. Da haka ni ma kyanta nake tambaya yanzu. Da haka Allah yake kwaɗaitar da mu, wa kulluhunna hurun inu ka amsalin lu'lu'il makanun. To ina ga a nan yana ɗaukar fatawar Imam Ali, ya ce aqalur rajuli jamaluhu wa jamalul mar'ati aqaluha. Haka Imam Ali ke faɗa, ya ce wato kyan namiji hankalinsa, amma ita mace hankalinta shine kyanta, kyanta ne hankalinta, da shi za a riƙe ta a zaunar da ita. In wani abu ma ce mara kyau, hankali kyan sai ya cece ta. In ta wauta a tunani, kyanta sai ya beli. To amma shi namiji kyansa hankali, namiji da kyau ba hankali ai ba rabin zance. To wannan mazhabi Ahmad ibn Mani'in yabi, shi kuma Ahmad dan Hanbali wancan abin da ya na kawo wannan kayar ina haɗe mana ne tsakanin nassuka dan kowa a bashi haƙƙinsa, kar a takura da yawa. In Ahmad dan Hanbali ya ce shi ya fi son waccan mai ido ɗaya, to Ahmad bin Mani'i shi kuma ya ce ya fi son kyakkyawa. Sai ka duba wanda ya fi kusa da ranka sai ka ɗauka a cikinsu. Sai shi wace fa idza tazawwaja fanni yuhsin khuluquhu ma'aha, idan yayi aure ya kyautata ɗabi'arsa tare da ita, wala yu'ziha, kai ya cuce ta, wala yukriha ala mahriha, kada ya taɓa mata sadaki ƙaharan. To abin da yasa su za su ce sadaki sadaki, yanzu dai a ce kayan lefe, saboda yanzu farashin sadaki ya koma cikin akwati, akwatin lefe a nan ake kashe kuɗi. Sai ga an sadaki 10,000, lefe na rabin miliyan. Kamata ya kuma ya zama lefe ne na 10,000, sadaki rabin miliyan, saboda shi shari'a ta sani. To amma da su a zamanin da mahar ɗin ake shi lefe ma a ƙa'ida ba da ruwa za ka yi su je su su siya. Sadakin da ake bara ainihin hakan ne, duk wannan tarkacen ɗakin ne da kayan sawa da na kicin, duk a sadaki ake haɗe su a baya. In ka bata ita kuma ta je ta sissiya wa kanta wannan abubuwa ta yi su. To kar tun da yanzu abu ya koma gun lefe, ka mata lefe daga baya kuma a zo ka sa ido kan lefen nan, bai halatta ba. To wannan fa lefe kenan. To ina kuma ragwagen mazajen da suke sa ido akan kayan ɗaki? Yau ya ɗau waccan fanteka, gobe ya zare wancan ya samira, jibi ya ɗauke tangaran, gata ya ɗauke, wai ya tafi cefa ne. Wa ya ce ma? Wa ya sa ka ci da ita da aka ci da gidanka da dukiyarta? Ai ba ci haka ba. Su ma matan su ne su kwaye da suke bari ana ɗaukan samira a je a sayar a yi cefa ne. Ya tafi ya ɗauka tari ya ba miki samira ki a ɗaki, ba wanda ya ce taɓa ta. Da gida aka kawo danki ado da su. Daga inda ya fara ɗauka haɗe suke mayarwa da iyayenki kayan su. Ya na ga kun yi dam ko kuna ɗauka ne kuma?
Shari'a dai abin da ta ce kenan. An kun san mu yanzu sako muke iya ko ba gaba ne, kuma shi saƙon nan daga Allah yake tahowa. In yau mun faɗi mai daɗi, gobe mara daɗi za mu faɗa, sai ai haƙuri. Allah iya mana. Fata ta li aminuhu, sai ta nemi kul'i in ya fiye tattaɓa mata kaya. To haka bai kamata ba. Za mu yi bayani kan shi sadaki zai zo gaba. Wala yashulaha aban wala umman, kul ya zagi uwarta ko ubanta. Kul babarta babarka ce, babanta babanka ne, kuma ko ba su haife ka ba sun haifi ya san baka, kakka zage su. Fa in fa'ala dalika, in koyi haka, ma'ana ya taba mata sadaki ko ya ɗauka mata kayan ɗaki ko na lefe ko ya zagi iyayenta, to Shehu yake cewa da mu kana Allah wa rasuluhu bari aini minhu, babu shi ba Allah da annabi. To ina masu magana haƙƙin mata, su zo su ji haƙƙin mata, su ji yadda musulunci yake ƙaddara mace, yake wajabta a ƙaddara mace. Ka ɗau kayan ɗakin mace ka siyar, ba ruwan Allah da kai. Allah sai in ita ta ɗauka ta baka. Allah wa ya ce alhamdulillah, ko nuna min shi. Ba a tara hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khairan fa innahunna awamin indakum. Yace ina muku wasiya ta alkhairi ga mata, ina muku wasiya. Wannan shi ma karatun zai zo a mu'ashara, duk za mu kawo shi. Abinda annabi ya cika yana faɗa mutum biyu, mata da bayi, saboda rauninsu. Ina muku wasiya da mata, ku kula da su, ku ji kansu. Fa innahunna awanun indakum, hadimai ne a hannunku ba yadda suka iya. Duk inda suka kewaya suka kewayo hannunku za a mai da su. Inda gidanka ta fita ma gidan wani za a kuma kai ta. Ta bar iyayenta, ta bar dangi, ta koma gunka. Ya'ani asirra'a yana nufin kamar ribatattu, wato kun ribace su daga danginsu da gatansu zuwa danginku da gatanku. Ku ne za ku kula da su, ku ne za ku yi musu. To wannan hadisi ne mai tsayi da Tirmidhi ya rawace shi da Ibn Majah da Baihaqi daga Sulaiman ibn Amr ibn Ahwas, cikin sahabban da suka halarci Hajjatul Wada'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yace fa hamidallah, annabi ya gode wa Allah a ranar, wa asna alaihi, wa Allah kirari, wa zakkara, yayi mana gargaɗi, wa wa'aza, ya ja mana kunne. Sun makala, sannan a ƙarshen wa'azin ya ce mana istausu bin nisa'i khairan, ku karɓi wasiya ta aikin alkhairi daga gare ni ga matanku. Fa innahunna indakum awanun, domin su hadimanku ne, mataimakanku ne na rayuwa. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika, ba ku da wani haƙƙi a kansu fiye da wannan. Illa an yati na fahishatin mubayyana, sai dai kadai idan sun zo da wato barna mabayyana. Fa in fa'alna, in suka yi haka, fahjuruhunna fil mabaji, ku kaurace musu a makwantansu, wadribuhunna, ku dake su. To amma fa aji darban gaira mubarrihin, dukan da ba zai shata ba, dukan da ba zai shata ba a jikinta, dan karkace ai jiya na ji a makaranta ki a game da ni, to kai ku ka game da mahaliccinta. To za mu yi bayanin ya ake dukan. Shi wannan dukan ma faɗarsa aka dan su ji tsoro, amma an ka yadda aka ce kai dukan, ko da yake da ranar da za mu yi sai mu hana mata zuwa karatun nan a sati mai zuwa, kar su ji. Da in suka ji yadda dukan yake, to tsoron da ake son a ba su ba za su ji shi ba. Ai laifin za su yi ma dan ai dukan. Dukan shafi mulera. Fa in adanakum, annabi ya ce in suka muku biyayya, fala tabghu alaihim sabilan, to ba dalilin ku keta su. Inna lakum min nisaikum haqqan, kuna da haƙƙi kan matanku, wa li nisaikum alaikum haqqan, su ma suna da haƙƙi kanku. Fa amma haqqukum ala nisaikum, haƙƙinku kan matanku, fala yuwaddi'na furushakum man takrahun, kar su shigar da wanda ba ku so a gidanku. Nan yana cikin waje na isti'ara, wanda ya ce ba tawili, to a nan zai fassara mana wannan nassin. Wanda ya ce da nassi ya ce, ai haka nassi ya ce, sai mu ce to shikenan, fassara mana fala yuwaddi'na furushakum man takrahuna, kasu taka shimfiɗar ku da wanda ba kwa so. Ko dai kai ne gwarin gwasaro, aka ce taka shimfiɗar miji, ka san ma'ana hawa kanta, wanda ba kwa so, ashe kenan in kana so a iya kaiwa.
Haka nasi ya nuna. Yanzu masu wannan jagwalgwalan aran iyali sai suka ba maka hujja da wannan, ce a nasi yake, ai da yardarsa ne, tunda nassin haka ya nuna, kuma sahihin hadisi ne gabansa da baya. Ba yadda za a yi wannan hadisi a fita daga cikin kanginsa sai an masa tawili. Na ga wani malami a cikin malamansu ya yi iyayensa ya dan gyara magana, shi kuma bai da tawili ba, amma inda ya haɗu da karo shine fala yuwadina furushakum man takrahun, sai ce kar a shigar da wanda ba sa so cikin gida, sai ce cikin gida ake nufi, yadda ni ma na fassara haka din. To amma inda rigimar take sai ce wala ya'zanna fi buyutikum liman takrahuna, sai ya adafi ya kuma sa lamun nafi ko nahayi, wala yu'adhanna kasu izini fi buyutikum a cikin gidaddajin ku man takrahuna, shigar wanda ba kwa son ya shiga. To ya za ka yi in ka ce shiga gida ake nufi? Eh, a can furushakum, to ya za a fi buyutikum kuma? Eh, tawili shi za a yi dole, babu mafita wallahi ya al'umma, sai dai a yi tawili. To kuma ka ce tawili bata ne, ke sa na sha faɗa, idan da irin waɗannan masu magana zama za a yi da su a cikin awa ɗaya sai a warware matsalolin. Ni ban da wani ilimin da zan ja da kai, kai ne da ilimin da ka tara nan da ya fi na kowa za ka ja da kanka ka ka da kanka. In ka ce Allah yana sama zan da matsala, na yadda yana sama, amma tambaya zan maka kai mun bayani. Tunda dai larabcin nan ka iya, to fasarta min. In ka fasarta an ce to ni jahili ne, a matsayinka na malami haɗe min, kuma har a naɗa duniya ba zai iya haɗa su ba. Ba an gama ba shikenan. Matsala. Sai annabi ya ce illa ala na'am wa haqqihunna wa haqqihunna alaikum, haƙƙin su kanku, an tusinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihin, ku kyautata musu a cikin tufarsu, a cikin abincinsu, dukkan abin da yake na nafaka to ku yi shi iya ikon ku, kar ai ƙwauro, kar ai tsumulmula. Amma kuma wala tubazzir tabzira, wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika, wala tabsutha kullu basi fataqauda maluman. To shi ma yana nan gaba, karatun nafakar yana tafa shi ma, da ka babi ne mai faɗi muka shigo cikin sa, yana gaba. Wannan hadisi ya ƙunshi husnul mu'ashara, kyan zaman tare tare da iyali, ya ƙunshi bayanin haƙoƙi na maza kan matansu ko kuma mata kan mazansu. To kuma wannan karatu guda uku kowanne da fasalinsa, shi ma duk za mu zo a gaba a yi shi in Allah ya nufa insha Allah ta'ala. Sai shi wuce wa fi ba'd al-asari, ya zo a wasu asar, man tazawwaja mar'atan, wanda ya auri mace bisa daƙin da sadaki da ya ayyana na bogi, wala yuridu an yu'addiha ilaiha, ba nufin sa an yu'addi ilaiha wannan sadakin zai bayar ba ne, kiran lamba ne, tunda kun san akwai na kadan akwai ajalan, sai ya faɗa abin da ya san ba biya zai ba, ya kawo wani abu daga ciki bayan wancan kuma an tare shi kenan magana ta burwa. To wanda duk yayi wannan ja a yawan kiyamati zaniya, zai zo a mazinaci lahira. Wannan hadisi yana bayani kan sadaki da haƙƙin mace cikin sadaki, shi ma bayaninsa zai zo a bayanin sadaki. Sai shi ya ce fa in azatu mar'atun bi lisaniha, idan mace ta cuce shi da harshenta, wa kana fi zalika ifsadu dini, kuma a cikin wannan cutarwar akwai bata addininsa a ciki, fal yaftadi huwa nafsuhu ko nafsahu minha, to shi din ya ceci ko yanta kansa daga wato izayarta. Yadda aka hana cutar da ita, ita ma an hana ta cutar da shi. Ta wace hanya? Ita ce hanyar da shari'a take faɗa talacce, amma mafi muni shine rabuwa, sai a rabu. Aw yarja'a ila Allah azza wa jalla, in kuma zai iya rabuwa da ita ba to ya koma ga Allah, wa yabtahila ilayhi, ta ibtihali da roƙon Allah bid du'a'i, fa innahu yukfa, Allah zai isar masa. Wa in sabara ala zalika, in ko ya jure cutarwar ya haƙura, kana kal mujahidi fi sabilillah, yana da ladan wanda ya fita jihadi saboda Allah. Wa in ne gaba ɗabati hiya lahu bi shay'in min maliha, in kuma ita da kanta to mai ci alhamdulillah ga Shehu ya to gun karatun naka, bayan da an zaba gun hana a taba, sai kuma Shehu ya ce in ɗabati hiya lahu bi shay'in min maliha, in ita da kanta ta yi ra'ayin ta ɗauko dukiyar ta bashi, ko kayan ɗakin ko lefan ko sadaƙin, min gairi ikirahin, Amma ba tare da ya matsa lamba ba. Matsa lamban nan ba ko da yawan tini ne, ko yawan tini yana ciki. Kun ji fa, duk da cewa Shehu yana sa ya sassauto da abin ne, amma yana da sa maɗauri, yana da masa ɗaurin. Ya ce fal ya akulhu hani'an mari'an. Eh, to ciki lafiya baka lafiya, a lokacin ba shi da matsala a lahira, ya ci irin yadda ya kamata, kama qala Allah azza wa jalla, kamar da Allah ya faɗa. A nan Shehu yana yin ishara zuwa ga ladan jurewa cutar mata ga mazansu, kuma shi ma wannan bayanin za mu faɗaɗa shi a nan gaba in mun zo kansa. Sai ya bayani kuma zuwa ga halaccin taɓa sadaki ɗin ko kayan ɗaki na mace idan ta yi izini. Ya yi ishara ga faɗin Allah: wa atawun nisa a sadaqatuhunna nihla fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Sadaqallahu al-azim wa balaga rasulullah amin ya rabbal alamin. Kan al'ada muna maraba da baƙi na garuruwa daban-daban. Wasu jiya ma suka zo mana a can ran Asabar, wasu kuma sun zo sun tafi. Amma daga cikinsu akwai mutanen Lakwaja daga Kogi State. Akwai Malam Usman, shi dama ya zama ɗan gida, sai dai mu maraba da shi, amma mutumin Ibadan ne shi, mutumin Ilori kai. Akwai mutanen Ibadan su Malam Ahmad. To Malam Ahmad, ko dan gaisa da yan kai baƙuwar fuska ce, tun daga Ibadan suka kawo mana ziyara. Marhaba, taqabbal Allah. Malam Ahmad a waya kullum muke saduwa da shi, kuma ba a kai kadai ba ne ko kai kadai ka shigo? To jazakallahu khairan. Sannan akwai mutanen Malumfashi, Malam Zakiru, wannan shine sakataren Ashabul Kahfi a Malumfashi. Sannan akwai mutanen Huntuwa. To sun tafi, Allah ya kai su gida lafiya. Wannan ban gane menene. Mutan Zariya su kan mun gaisa da su. Ina ke mutanen Kogi? To ma shi daga Lakwaje ke, limamin Juma'a nan
Na Gaya, garin Hausawa.
Na Gaya ga to na Gaya garin Hausa, ina yake limamin? Imamu dini, maraba da liman, lale lale. To muna masa maraba shi ma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai su lafiya, ya ba su ladan wannan zumunci. A muhimmin al'amari daga cikin al'amura muhimmai waɗanda nake so addu'ar mu shigar, akwai ɗaya daga malamai na kudu, wato Ogun State, Malam Tajuddin Abdulaziz Olombo Bekuta. Malami ne daga cikin malaman da suke masu himma a kudu, daga cikin mutanen da wato muke ji da su da kyau wajen ƙoƙarinsu, sun sadaukar da rayuwarsu gun hidimar wannan al'amari na ma'aikin Allah. To muna roƙon mu sa shi da Allah addu'a a yanzu da kuma duk addu'o'inmu, saboda an wato ya samu larura rashin lafiya da take mai zafi, da yana kwanci a nan, kuma ana cewa ma sai an fita da shi waje. To da haka mu sa shi addu'a. Lallai irinsu suna da haƙƙi kanmu, suna can a nesa tsakiyar daga wadda ta fita mu, su tsuru suke a cikin kafirai, kuma gashi a hakan yanzu irin wannan fitintinin na raba kan musulmi sun shiga cikinsu. Da haka sun rasa da me za su ji, kuma shi ya zama ginshiki, kuma a haka yanzu ya zama na ga lafiyar ta kakare. To bukatun mai zuwa gare shi tana da yawa, don haka ai addu'a Allah ya ba shi lafiya. Kuma jama'a, kar mu zama masu zumuncin juha da karansa. Da an yi magana Allahu akbar, da an faɗi falala Allahu akbar, da an ji aljanna kusa kusa Allahu akbar, amma in mun zo faɗar ayyukanta a dinga miƙa ba a kabbara. Akwai kabbarar baka, akwai kabbarar aljihu. Ba za mu yi addu'a kawai da carbinmu ba, sai mun haɗa da aljihunmu. Wannan aka ce za a fitar da shi waje almajiri, kun san sai an yi gande gande. Don haka duk wanda Allah ya kawo ya ji bayanin nan, Allah yana nufinsa ne ya samu lada. To kar ya cuci kansa. Masu karɓar sadakan nan su zagaya yadda aka yi wa wancan na ɗauran nan, to wannan shi ma a yi. Kuma kar a yi wa Allah ƙwauro. An ji ko? A ba da sadaka yadda ya kamata, kowa ya saki aljihu ya ciyar saboda Allah. Abinda aka haɗa gobe za a tafi da shi, to sai mu samu ɗan kwamiti nan mu je a duba shi, a yi mai addu'a. Mun dai san ba wani abu ba ne, amma dai ramzi ne Allah kalla na girmamawa. Ubangiji Allah ya bashi lafiya. A magana ta ƙarshe, addu'a ta ƙarshe wadda muke nema, yau mun yi babban rashi, wato daga cikin raguwar iyaye da suka ragu Waɗanda tun fara iza dai wannan wutar mujtabawiyya, irin duk irin faɗi tashin da malam yayi, Allah ya masa rahama ya ji kansa, da su aka yi. Su suka ragu a waɗanda aka yi tun fara dagar da su. To shi ma Allah ya karɓe shi yau, shine Shawish ɗan Guwaye. Yana cikin dattijan da suka ragu da samun wanda aka suka san tarihin wannan gwagwarmaya irin su ɗaiɗai ne. To kuma ga su sai tafiya suke. Don haka wannan rashi ne babba, muna sa shi a addu'an mu, Allah ya ji kansa, kuma sannan muna roƙon Ubangiji Allah ya maye gurbinsa da wanda ya fi shi.
Zuwa Ƙaraye. Ƙaraye.
Sannan mutanen Ƙaraye, duk da dai sun minti tsaye da yawa, kai har da ka dangatse. Idan ba dan ba raban je ba, banan nan da gayyata su ta zo mana juma'a ne zuwa aka ce, kuma jiya ne ji sanarwa. To amma dai ba rana musu abu wanda lalle sa mun haka, su ma rama suka yi, rama suka yi. To amma dai Allah ya kai mu ran juma'a za mu je Ƙarayen dan a gabatar da majalisi da yamma ƙarfe 4 haka sai a tafi kafin.
Za a haɗu nan kamar uku kenan.
To shi kenan, Allah ya haɗa mu.
Za a haɗu nan, kowa ya tanaji kuɗin mota 300.
To Allah ya haɗa mu.
Ko a samu ƙari ko a samu ragi dai. Sai kuma Denmark. An sake sanarwa cewa sun sake yin wannan katun da aka yi musu mummunan addu'a.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato ba za su bar al'umma ta zauna lafiya ba. To Allah ta'ala ka isar mana. An ce Denmark sun kuma yi wannan zane, to mu sa su a mugunyar addu'an mu. Allah ya la'ance su, Allah ya karya ƙasa da gurgunta ta.
Aka ce ya zancen kotu sai a tuna malam.
Yawwa, daga cikin kalmomin da nake faɗa ga ta a rubuce. Malam Baba sai walwala muke, ɗaya daga cikin sha'irai na ma'aiki, madihai, khadimai, ashiƙai. Wato ya kafa makaranta da ni na samu labarin irin ƙoƙarin da yake, irin shaidancin nan da ake fama da shi na rainin taɓa rigarka in ka isa. Unguwarsu ce, masallacin nan ma na malam ainihin ma wato hubbaran malam Ma'azu ɗan Galadima ne masallacin nasu. Me mu tattaro dangi mu ambaci sayyadi. Dan me zai kafa makaranta ta yaban ma'aiki wanda za ta faɗi girman ma'aiki? Shine wahabiyawa suka ja bakukuwansu da kwaruruwa suke ta harbi. A yanzu halin magana da ake akan karatun nan, sai da suka kai shi kotu, hankalinsu ya kwanta, suka ɗau lauya. Kuma in za a tafi shari'a, saboda yanzu sun ɗau wani himma wanda na rasa inda mutanen mu suka tafi. Dukkan su baƙi ne, amma an tashi tafiya shi kotun za su je can su dandazo, wai su ba kotun tsoro. Dan ne a zalunci shi wannan bawan Allah. To shi yasa na ce ya wajaba mu faɗa wa jama'ar mu a binciki inda wannan kotu take, mu ma Muhammada su dinga tafiya. Tunda da farko unguwan nan ta Muhammadawan ce, masallacin da ake karatun na Muhammadawan ne. Babu gaira ba dalili wasu shaidanu suka tsoro a gurin da da'awar cewa ba a fahimci addini ba, ba a san shi ba. Suka je suka tsara wannan shegantaka ake yin ta, wanda abin da muke ta faɗan kullum, mu dai har yanzu ba mu san a tafiyan nan a ayar nan na ma'aiki wani mutum da wahabiya ta taɓa fahimtar da shi bihin ba. Kuma in ka duba tarihin su duk zaka samu ba su zama abin da suke kiran kansu sun fahimci addinin ba sai da suka tsuguna gaban ƴan ɗariƙar da suke zagi dukkansu. Shi wanda yake abu ma da aka gaya min na tuna nan shekara 7 ko 8 baya nake zuwa nan koyan larabci a guna, shi ne yanzu ya bayyana zai gaya mana ya addini yake, har aka ɗau lauya saboda kawai wa ya fahimci addini. Na rasa shi karatun ya fahimci addini. To shi ne musibar da aka tsinci kai a ciki. To da haka lallai ya kamata wannan kotu in dai har sun je din, to ya wajaba mu ma jama'ar mu aje. Kuma ina lauyoyin mu na masu kishin Allah da ma'aiki ya kamata su ba da kansu, tunda dai shi malam baban yanzu ba zai iya ɗaukar lauya ba. Su ko yanzu kuɗi ne da dala za a dinga canja ana biya. To ya wajaba irin lauyoyin da muke da su masu kishin Allah.